Assalamu alaikum masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a kicin ɗinmu na Fa'ida, inda mukan kawo muku girke-girke iri daban-daban. To, ya aka ji da jiran saurare? To yau insha Allahu a kicin ɗin za mu yi fanke, fanke na karas. Kamar yadda uwar gida take gani, ga kayan da muka tanada nan domin gabatar da shi wannan fanke. Da farko dai ga yeast ɗinmu, wannan shine yeast ɗin, ƙaramin cokali ne muka zuba a ciki. Sannan kuma ga ruwan lemo, lemon zaƙi kenan. Sai kuma ɗan sukarinmu da yake ba mu cika son shan zaƙi ba sosai. Ga kuma shi kansa karas ɗin wanda za mu yi amfani da shi. Sai kuma fulawa kamar yadda kuke ganinta, kofi 2 ce. Wannan kofin da shi na auna, kofi 2 da shi zan yi amfani. Sai gishiri, sannan kuma ga ɓawon lemo, ga ruwa nan, ruwan ɗumi ne wanda da shi za a dama ko kuma za a kwaɓa shi wannan fanke. To yanzu uwar gida sai ki biyo mu domin ganin yadda za mu haɗa wannan fanke mu kwaɓa shi. To madalla, yanzu uwar gida ga fulawan mu nan mun zuba ta a cikin kwanon da za mu yi kwaɓi. To bayan an zuba fulawa za a zuba yeast. Za mu zuba wannan yeast ɗin da na riga na nuna miki tun ɗazu. Yauwa, to bayan an zuba shi sai sukari. Za mu saka siga a ciki. Sannan kuma za mu zuba ɗan gishiri da kuma ɓawon lemon da na nuna muku cewar za mu yi amfani da shi. Yauwa, ga ɓawon lemon nan. To yanzu duk za a haɗa su a gauraye su baki ɗaya. Yauwa, to idan ya gama gaurayuwa za mu ɗauko karas ɗin nan sai mu zuba. Uwar gida, shi wannan karas in bayan kin fere bayansa za ki yanyanka shi. In kika yanyanka shi za ki ɗan tanana shi a wuta. Idan kika tanana shi a wuta, sannan kuma sai ki zo sai ki markaɗa. Idan kina buƙatar haka. In ba kya buƙatar haka, uwar gida, za ki iya yanyanka shi kawai sai ki markaɗe abinki. To yanzu za mu zuba ruwan lemo kamar yadda na gaya muku cewar da akwai ruwan lemo da za mu zuba a ciki, kuma na nuna mana cewar da shi duk za mu haɗa. To za a gauraya su, sannan za mu ringa ɗan zuba ruwan ɗumin nan da za mu haɗa mu kwaɓa. Kun san dai yadda kwaɓin fanke yake, ba tauri ne da shi ba kamar na cincin. Yanzu za a yi ta kwaɓawa har mu ga cewar yadda muke so ya yi mana, sannan sai mu bar shi. To uwar gida, kamar yadda kike gani muna ta juya shi. To bayan an gama juyawa, yanzu za mu rufe ne mu bar shi ya samu kamar awa 1 zuwa minti 30. Da a ce da akwai rana, da akwai rana sosai, minti 30 ya isa. To yanzu a lokacin da nake yin wannan fanke lokaci ne na damina, kuma a inda nake akwai gajimare sosai, yadda hadarin ne yake ƙoƙarin ya haɗu. Saboda haka za mu bar shi zai iya kaiwa awa 1 kafin mu soya shi. Kuma a daidai lokacin, uwar gida, da na saka yeast, kin ga na sa shi gaba ɗaya. To amma wasu sukan sa shi a cikin ruwan ɗumin ne a ajiye shi ya jiƙu tare da sukari. Wasu kuma shi shi kaɗai ma yeast ɗin ake haɗa shi a bar shi ya jiƙu a haɗa. To duk yadda kika yi duk ɗaya ne. A sauran girke-girke na nan gaba za ku ringa ganin yadda zan dinga yin su daban-daban. Duk dai in an yi, in an tashi, to haɗewa zai yi gaba ɗaya ya bada abin da ake buƙata. Saboda haka yanzu za mu rufe shi zuwa lokacin da ya tashi ya ɗan ƙara kumburi, sai kuma mu fara soyawa. Kamar yadda kuke gani a halin yanzu, kun ga abin, wato kwaɓin namu ya daɗa tasowa, ya ɗan fi wanda muka yi. Saboda haka yanzu za mu juya inda za mu fara soya shi. Kamar yadda kuke gani, idan aka gama juya shi sai kuma a soya. Uwar gida, kamar yadda kike gani yanzu muna ta soya wannan fanken namu. Kuma idan mun gama soyawa, insha Allah sai mu nuna muku yadda fanken yayi.
Sai a ci gaba da biyo mu a wannan tasha tamu ta Fa'ida ta Kowa, inda muke kawo muku girke-girke. Kada ku manta kuma ku yi subscribing, wato a danna ƙararrawa, saboda duk lokacin da wani sabon girkin namu ya fito ko a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa ya fito, insha Allahu za ku gani a cikin akwatinku na waya. Ku biyo mu. Yauwa uwar gida, kamar yadda kike gani, ga fanken nan namu na karas mun gama, kuma kin ga yadda yayi. Idan kina so za ki iya barin sa kada ya yi kamar baki kamar yadda na yi. Dan ni kowane lokaci ina so ya yi ƙayau-ƙayau, shi yasa na bar shi haka. Amma uwar gida za ki iya barin naki ba tare da ya ƙone ba. Kin ga yanzu ga cikinsa nan na buɗe shi, kin ga yadda yake. Saboda haka uwar gida, sai ki ci gaba da wato bibiyar wannan tasha tamu ta Fa'ida ta Kowa, inda muke kawo muku shirye-shirye akan harkar zamantakewa da tambayoyi da akan yi mu ba da amsa, sannan kuma mu kawo muku girke-girke iri daban-daban. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa. Sannan kada a manta a ci gaba da bibiyar mu ta wannan tashar domin gani. Saboda haka idan kin gani, ki tura wa 'yan uwanki, kuma sannan a yi liking, a yi sharing, a nuna wa al'umma domin su rinka bibiyar mu, suma suna fa'idantuwa da irin abin da muke kawowa. Mu ne muku fatan alkhairi kuma a yi sallah lafiya.